Ministan harkokin cikin gidan Ukraine Denis Monastyrsky da mataimakinsa na daga cikin mutanen da suka mutu a hadarin jirgin sama mai saukar ungulu wanda ya faru a kusa da wata makarantar renon ƙananan yara da ke Brovary da ke gabashin lardin Kiev. Hukumar bada agajin gaggawa ta Ukraine ta bayyana cewa akalla mutane 16 ne suka mutu, waɗanda suka hada har da ƙananan yara uku. Sai dai ana ci gaba da bincike kan lamarin. Shugaba Volodymyr Zelensky ya bayyana lamarin da cewa mummunan al'amari ne. Kana ya aiki da saƙon taziya ga iyalai na marigayin da ma sauran jami'an gwamnatinsa. Sakata yankunan da ake fama da tashe-tashen hankula. Ƙungiyoyin 'yan bindiga sun yi wa yankunan ƙasar da dama ƙawanya, suna kuma shirin ƙaddamar da wani sabon nau'in hare-hare kan sojoji da waɗanda suke rakiya kan ayarin motocin ɗaukar kayan agaji. A makon jiya dai mayaka masu ikirarin jihadi sun yi garkuwa da mata akalla 40 a shiyar arewacin ƙasar. Ana sa ran jiragen sama za su tashi, za su kwashi kayayyakin abincin zuwa wasu yankunan ƙasar. Kwamandan sojojin Burkina Faso ya ce masu ikirarin jihadin suna mayar da hankalinsu ne kan sabon salon kai hare-hare ga fararen hula. Kuna shan labaran duniya ne daga sashen Hausa na BBC. Kotu a ƙasar Iran ta bayyana cewa mutumin nan da ake zargi da filla kan matarsa 'yar shekaru 17 an yanke masa hukuncin zaman gidan yari na shekaru 7.5. Kallon da aka yi wa Sajjad Haidari ɗauke da kan mai ɗakin nasa Mona a birnin Ahvaz a shekarar da ta gabata ya haifar da sabuwar muhawara game da yadda ake samun rikicin cikin gida. Mai magana da yawun kotun ya ce an samu sassaucin shari'a ne da ake yi wa Sajjad kan kisan matar tasa sakamakon afuwar da iyayen mijin suka nema a gun dangin marigayiyar. Sai dai mahaifin marigayiyar ya ce bai ce uffan kan wannan al'amari ba.
1,500.
Manyan giwayen ƙasashen duniya biyu mafiya ƙarfin tattalin arziki, wato China da Amurka, suna wata ganawa domin tattauna yadda za su farfado da dangantakar cinikayya da kuma ɗinke baraka a tsakaninsu. Sakatare janar ta baitulmalin Amurka Janet Yellen ta faɗa wa takwaranta mataimakin firayim ministan ƙasar Sin Liu He cewa lokaci yayi da ya kamata ƙasashen biyu su yi ƙoƙarin magance yin takara wadda za ta iya haifar da takaddama a tsakaninsu. A lokacin ganawar tasu a birnin Zurich ta ƙasar Switzerland, Mr. Liu ya ce a shirye yake ya yi tattaunawa mai zurfi da ɓangaren Amurka. Gwamnatin China dai ta nemi Washington da ta ɗage mata ƙarin takunkuman tattalin arziki da ta kakaba mata. To ƙarshen labaran kenan daga sashen Hausa na BBC.
To a gaida Ahmad Inuwa Fagam da labaran duniya daga Abuja. To idan muka je ga rahotanni, kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, ministan cikin gida na Ukraine Denis Monastyrsky da mataimakinsa na cikin waɗanda suka mutu lokacin da jirginsu mai saukar ungulu ya faɗo kusa da wata makarantar renon yara da ke unguwar Brovary a gabashin birnin Kiev. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta Ukraine ta ce akalla mutane 15 ne suka mutu, ciki har da yara uku, amma ana ci gaba da gudanar da bincike. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Ministan harkokin tsaron Ukraine Denis Monastyrsky da mataimakinsa na cikin waɗanda suka rasa rayukansu lokacin da jirgin su mai saukar angulu ya yi haɗarin a kusa da wata makarantar renon ƙananan yara da ke yankin Brovary mai gidajen jama'a a wajen gabashin birnin Kyiv. Wata mata da ke zaune a yankin, Tatiana Shirbika, ta bayyana yadda lamarin ya faru.
Ми почули тільки, що взрыв, вибігли.
Ta ce mun kawai ji ƙarar fashewa sai muka rugo waje. ‘Yata ta ruga don ɗauko jikata daga makarantar nursery ɗin. Komai ya kama da wuta a can. Motocin da ke kusa da gini mai lamba 19 sun kama da wuta.
А що там, кажуть, вертольот, а там невідомо що.
Maria Mizinsiva wata 'yar majalisar dokoki ce a ƙasar Ukraine mai wakiltar birnin Kharkiv, kana abokiyar Mr. Monastyrsky. Yayin da take magana da BBC a wajen taron tattalin arzikin duniya a birnin Davos, ta bayyana mutuwar ministan a matsayin wani babban rashi ga ƙasar Ukraine.
As he was a parliamentarian, we were passing many laws which were in terms
Ta ce lokacin da yake dan majalisar dokoki ya gabatar da kudirce-kudircen dokoki da dama wanda suka danganci batun kulla dangantakarmu da ƙasashen Turai. Ko shakka babu.
Makusancin shugaba Zelensky ne da a koda yaushe yana gefensa a lokacin yakin neman zabensa. Kuma tabbas wannan wani babban rashi ne ga 'yan tawagar mu, ga tawagar shugaba Zelensky da kuma kowane ɗan ƙasar.
Very energetic, very patriotic, as I've said. This is a tragedy for everyone.
Ɗalibai da malamai na cikin makarantar a lokacin da hadarin ya afku, kuma dole ta sa aka rika kwashe su daga cikin ginin da ya kama da wuta. Shugaba Volodymyr Zelensky ya bayyana hakan a matsayin wani gagarumin abun bakin ciki, ya kuma aike da sakonnin ta'aziyarsa ga iyalan waɗanda hadarin ya ritsa da su, ya kuma yi yabo ga Mr. Monastyrsky da jami'an tawagarsa a matsayin masu kishin ƙasa.
Rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana kenan. To idan muka je Najeriya, ɗazu-ɗazun nan ne aka kammala muhawarar 'yan takarar gwamna a jihar Kaduna da sashen Hausa na BBC ya shirya. Mutane da dama ne suka halarci muhawarar don ji daga bakin waɗanda ke son su mulki jihar idan Allah ya ba su nasara. To don jin yadda muhawarar ta kasance, na tuntuɓi abokiyar aiki na Habiba Adamu, wadda ke cikin tawagar da ta shirya muhawarar.
Muhawara an yi ta lafiya, an ƙare lafiya, kuma kamar ƙarfe 10:30 na safe ne aka agogon Najeriya aka fara wannan muhawara a babban ɗakin taro na jami'ar jihar Kaduna, wato KASU. Kuma muhawarar ta samu halartar su manyan baƙi, wato masu 'yan takarar gwamna guda uku, da Suleiman Hunkuyi na jam'iyyar NNPP, da kuma Isa Ashiru Kudan na jam'iyyar PDP, da kuma Sanata Uba Sani na jam'iyyar APC. Kuma abokiyar aiki na Badriyya Tijjani Kalarawi ita ce wacce ta jagoranci muhawarar.
To shin kamar waɗanne batutuwa aka tattauna yayin wannan muhawara?
To gaskiya an tattauna batutuwa da dama wanda suka hada da batutuwan da maganar tsaro da tattalin arziki da noma da kasuwanci da kuma batun samar da ayyukan yi da kuma abubuwan da suka shafi ma'adanai da kuma batun masu kuɗaɗen fansho da sauransu.
Ya batun masu kallo su kuma da suka halarci wannan muhawara?
To a gaskiya, Imamu, sai wanda ya gani, dan kan ɗakin taron da aka yi ɗaki ne mai cin mutane 1,000, wata sai da ya cika makil da masu kallo, kuma an dinga ihu, ana sowa, ana tafi a lokaci zuwa lokaci, wanda har sai da ya sa ma a wani lokaci ita mai gabatar da muhawarar, watan Badariya, ta dinga roƙar mutane a yi shiru saboda a ji abin da su waɗannan 'yan takara suke faɗa. Kuma ma banda ma waɗanda suke waje da ma ba su samu shigowa ba, da kuma waɗanda ma aka samu talabijin ta waje ma suke kallo. Gaskiya an cika makil ba saka tsinke. Kuma bayan ma kammala muhawarar ne wanda aka yi ta na tsawon wanda aka kwashe tsawon sa'o'i 2 ana yi, na samu zantawa da wasu da suka halarci muhawara, kuma ga abin da suke cewa.
Sunana Bashir Abubakar Kare da karamar hukumar Kubau.
To ka halarci wannan muhawara, ya ka ga yadda ta wakana?
Gaskiya wannan muhawara ya ƙayatar ƙwarai da gaske, duba da yadda 'yan takarkarin nan namu guda uku kowanne ya faɗi ƙudurorin shi a irin da zai ma al'umman jihar Kaduna in Allah ya bashi wannan mulki. So gaskiya wannan muhawara ya ƙayatar ƙwarai da gaske.
Na Umar Aminu, na samu halartar wannan muhawara. Muhawara ya tafi yadda ya kamata. 'Yan takarkaru sun amsa tambayoyin da aka tambaye su da ke da kudirin su mana in sun hau gwamnati.
To kamar me za ka iya cewa ya sauya game da ra'ayinka kafin wannan muhawara da kuma yanzu bayan wannan game da ɗan takara?
Eh, gaskiya game da ɗan takara yanzu ne na tabbatar da zan san waye zan zaɓa, saboda a muhawaran da suka yi sun tabbatar mana da kudurorinsu da niyyar da abin da suke so su mana a ci gaban da za su kawo mana a cikin jihar ta Kaduna.
Wasu 'yan jihar Kaduna kenan da suka halarci muhawarar 'yan takarar gwamna da sashen Hausa na BBC ya shirya a jihar, a hirarsu da Habiba Adamu. To yayin da ake tunkarar zaɓukan Najeriya, wani binciken BBC ya gano cewa jam'iyyun siyasa a ƙasar na biyan maƙudan kuɗi ga fitattun masu amfani da kafofin sada zumunta domin su riƙa yaɗa labaran ƙarya kan abokan hamayyarsu. Ga rahoton Fauziya Kabir Tukur.
Masu kwarmata bayanai sun shaida wa sashen yaƙi da labaran ƙanzon kurege na BBC cewa ana biyan su abin da ya kai dalar Amurka 45,000.
Kimanin naira miliyan 20 domin watsa labaran ƙarya tamkar wutar daji. Ana kuma ba su kyautuka na alfarma da kwangiloli daga gwamnati, har ma da naɗa su mukaman siyasa. Fiye da 'yan Najeriya miliyan 90 ne suke da rajista saboda zaɓen watan gobe. A 'yan watannin nan, wasu bayanai da aka ringa watsawa a kafofin sada zumunta sun ringa yunkurin danganta wasu 'yan takara da ƙungiyoyin 'yan ta'adda da kuma zarge-zarge marasa tushe kan lafiyar 'yan takarar a ƙasar da kafofin sada zumunta.